بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, فإن كل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yanuwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ganin damarsa da amincewarsa bisa kaddarawarsa, Allah ya kawo mu yau muna 25 ga watan biyar, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina da yin wannan hijira shekara 1445. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a na wannan gari na Saburi, Saburi 1, a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ƙarƙashin taro na ƙungiyar Women in Da'awa. Muna addu'a Allah mai girma da ɗaukaka ya sa albarka ga wannan taro. Allah ya marayuwarmu albarka ga baki ɗaya. A ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, abinda za mu tattauna a wannan safiya, duba da cewa taro na mata ne da yara. To abin da ya fi kamata mu tattauna da mu da ku shine abin da ya shafi janibi na tarbiyya. Domin mata kuke tarbiyya. Idan Allah ya taimaka ma yaro ko yarinya kuka ba ta tarbiyya mai kyau, to akan samu dacewa. Idan kuma aka samu matsala daga wurin mata, tarbiyya ba ta kyau ba, to abubuwa suna lalacewa. Allah muke roƙo ya mana jagora. Amma kafin shiga karatun kai tsaye, yana da kyau duwa da ta san tana da yaro to ta kama yaron ta zauna kusa da shi. Idan kuka raba yaran daban ko daban, to yaran surutu za su yi da tsalle-tsalle. Amma in kun shiga cikin yaran kuka zauna, kowa ta zauna kusa da ɗanta, in zai yi magana ta hana shi. Ina fata mun fahimta. Allah ya mana jagora.
An riga an bada makaranta sun bugu ɗin sai ilimin.
Ana nuna mun lokaci yayi. MC ya aje takarda, ina ga karatun ba zai yi yadda ake so ba kenan. Tunda ko mukaddima ba ma a gama shirya wurin zama ba ko? Kuma duk ku kuka ja, ku ne ba ku zo da wuri ba, in ji MC. To Allah ya mana jagora. Abu na farko da ake duba wurin tarbiyya, kafin mu shiga abubuwan da ake kallo a riƙe a samu a wurin tarbiyya na yara, yana da kyau ku gane waɗannan yaran da Allah subhanahu wata'ala ya ba ku, ku gane matsayinsu a wurinku. Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗi a cikin Alƙur'aninsa, Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah yana faɗin matsayin ‘ya'ya, sai Allah ya ce da dukiya da ‘ya'ya, abu nawa Allah ya faɗa? Guda biyu.
Da dukiya, ai kun ga abun so ce ko? Da ‘'ya'ya, ai kun ga abun so ne ko? Ko akwai wadda ba ta son kuɗi? Akwai wadda ba ta son kuɗi, sai mai mata addu'a Allah ya sa ce ta zama da talauci ko? Ai ana son kuɗi ko? ‘'Ya'ya ana son su ko? To da ‘'ya'ya, ko akwai wadda ba ta son ‘'ya'ya a nan? To da ‘'ya'ya da dukiya, Allah ya ce ado ne na wannan duniya. Idan Allah ya ba mutum ‘ya'ya, ya ba shi dukiya guda nawa, ya haɗa mai guda biyu, to an ba shi ƙawa, an ba shi zina na wannan rayuwa, an ba shi jin daɗi da more ma rayuwa na wannan duniya. Wal baqiyatu salihatu, baqiyatu salihatu khairun inda rabbika. Malamai sun yi maganar baqiyatu salihatu, amma ba mu da lokaci. Amma waɗannan baqiyatu salihatu alkhairi ne a wurin Ubangijinka. To abin da nake so mu ɗauka, Allah ya gaya mana ‘ya'ya ado ne na rayuwar duniya. Shi yasa duk wanda ba ta da ɗa, sai ka ga wata rana ko magana aka gaya mata akan ɗa, sai ta kuka, ta ce dan an ga ba ta da me, ba ta da haihuwa. Sai a ta ce an mata gorin me, gorin ɗa. Ana fahimta? To sai Allah ya ce ‘ya'yan nan alkhairi ne, dukiyar nan alkhairi ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yayi maganan dukiya wurare da yawa da ‘ya'ya wurare da yawa, amma ba mu da lokaci. Muna son mu je kai tsaye a abin da ya shafi tarbiyyan, ko da abu ɗaya muka samu, falillahi alhamd, Allah ya masa albarka. Abu na ɗaya shine addu'a akan ƴaƴaye. Tarbiyya ba ta samuwa duk yadda kika yi ki tarbiyya sai kin hada da me? Da addu'a. Ku fahimci maganan. Duk yadda kika bi tsarin matakan tarbiyya, to mataki na farko shine addu'a. Shi yasa zaka ga Annabi Zakariya, Allah subhanahu wataala ya gaya mana shi annabin Allah ne, amma sai da ya hada da addu'a. Kuna fahimta? Annabin Allah ne, Annabi Zakariya. Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya a can wurin ya roki Allah, yake cewa ya Allah ka bani min ladunka zurriyatan tayyiba, ka bani zurriya daga wurinka mai tsarki, tsaftatacciyar zuriya. Allah ka bani ƴaƴaye shiryayyu, makaranta alqur'ani, masu sallah, masu bautanka. Allah kaka bani fitsararrun ƴaƴa waɗanda za su sa ni cikin kunci da cikin rayu da kuncin rayuwa. Annabi Zakariya ya roki Allah bashi ƴaƴa na gari. To ashe wannan ya nuna miki cewa matakin farko a babi na tarbiyya shine addu'a. Addu'ar nan yaushe? Bayan yaron ya samu? La, kafin yaron ya zo, kafin iyar ta zo, kafin ƴaƴan su zo, shine zaki wannan addu'o'i. Kina roƙon Allah in zaka bani ka bani na kirki. Kar ki ce Allah bani ɗa. Allah kowane iri ne ka bani ɗa. To in Allah ya baki wani ɗan, sai kin gwammace da ma kin mutu ma kafin ki haife shi. Saboda ke kika roƙi kowane iri ne. In za ki roƙi ɗa, Annabi Zakariya kun ga sai ya roƙi ɗa na me? Na kirki. Shi yasa Allah ya ba mu labarin wasu mutane a Qur'ani, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kaga a Qur'ani sai Allah ya ba mu labarin wasu yara, wai wasu mutane suna roƙon Allah ya ba su wasu yara da mataye da zuriya. Allah ka ba mu zuriya masu sanyi, wanda za su sa mu sanyin ido, wanda za su zama zuriya na gari kenan. Abu na biyu, yana da kyau ku gane wani abu. ‘Ya'yan nan da ake nema su zama na ƙwarai, wai me amfanin ɗa in ya zama na ƙwarai da zai amfanar da ki? Idan ɗa ya zama na kirki, ɗa ya zama na ƙwarai, to ke ma za ki amfana. Ina fata kuna tare da ni. Idan ɗa ya zama na kirki, ke ma za ki me? Za ki amfana, kina raye ko ba ki rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata Ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in qata amaluhu, aikinsa zai yanke, zai tsaya, illa min salafin, sai aiki abubuwa guda uku ba za su daina kai mai lada ba. Idan kika mutu, duk abin da zaki samu lada zaki rasa shi, hanyoyin da zaki samu lada ba zaki ƙara samu ba, sai abubuwa guda uku ne in Allah ya taimake ki a kai shine zaki me, shine zaki samu lada. Na ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sadaqatun jariyatun, Sadaka wadda aka yi mai gudana. Sadaka wadda aka yi mai gudana, kuna tare da ni? Sadaka mai gudana shine ki gina masallaci ko rijiya ko wani abu wanda zaki bari bayan rayuwarki abun nan zai ci gaba da me? Zai ci gaba da amfanar da al'umma suna amfani da shi. Abu na biyu, au ilmun yuntafa bi, ko kuma ilimin da ke ɗin nan za a kika koyar ake kuma amfani da ilimin. Kin koyar da ilimi wanda yanzu baki a duniya, amma ilimin nan ana amfanuwa da shi. Abu na uku da zai amfane ki bayan mutuwarki shine awwaladun salih ya da'ula, ɗa na gari wanda yake miki addu'a, ɗa na gari wanda yake ɗaga hannu ya miki addu'a, ɗiya ta gari wanda take miki addu'a. Wata rana wani mutum sai ya mafarki, ya ga wasu mutane duk ya san su a anguwar amma sun mutu. Ya yi mafarki mutanen nan gashi an sa musu abinci suna tawawa su a plate. Ya ga wani mutum a gefe kuma ya san mutumin, shi ma ya mutu. Sai ya ga mutumin kuma ya yi mafarki da mutumin a gefe shi ɗaya yana cin abinci a plate shi kaɗai, can suna wawa so nan shi ɗaya yana cin abinci. Sai ya tambaya wani malam ya ce a mai fassara mafarkin. Malamin sai ya ce to ka je kasuwa shago kaza ka nema inda ɗan wannan mutumin yake shi kaɗai da yake cin abinci. Da ya je sai tarar da ɗan wannan mutumin yana karanta ƙur'ani, in ya gama karatun ƙur'ani yana cewa Ubangiji Allah ka gafarta wa mahaifina. Sai ya ce to waɗancan yaran iyayen can da suke wawaso a plate ɗaya su ba su da ɗan da yake musu addu'a, shi yasa suka rasa abinci ba sa samu sai in bayan Allah sun ce Allah jikan musulmai. To bayan wani lokaci sai wannan mai cin abincin shi ɗaya shi ma sai ya wancan ya ƙara yin mafarki mai cin abincin nan shi ɗaya shi ma ya koma ana wawaso da shi. Da ya je kasuwa shagon wannan yaron da ke maɗan shi baban shi addu'a, sai ya ga shagon a kulle, ce ina mai shagon nan? Aka ce ayyo kwanan shi uku da mutuwa. Yanzu wancan baban ya rasa mai addu'a ya koma cikin masu wawaso. Ashe in kika bar ɗan kirki ke ma za ki amfana bayan rayuwarki. Idan kika samu tarbiyya kika bar ɗiyar kirki yarinyan arziki, ashe ke ma za ki amfana bayan rayuwarki. Kuna tare da ni? Don haka ku sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yake cewa innar rajula la turfa'u darajatuhu fil janna. Mutum ana ɗaga darajarsa a aljanna, wata rana kawai sai ki ga darajar ki tayi sama a aljanna. Fa yaqul, sai ki ce a anna hadha, ta ina wannan daraja ta zo? Fa yuqalu, sai a ce bi istighfari waladiki, ai waɗanki ne yayi nema miki gafara, shine Allah ya karɓi gafarar ɗanki kuma ya ɗaga darajar ki a aljanna. Idan kika haifi ɗiya sai ki ganki a aljanna bayan kin mutu darajar ki ta ƙaru. Sai ki ce a ta ina wannan darajar ya samu? Sai a ce ai ɗiya kika bari a duniya take nema miki gafara, ki kuma ana nan a lahira ana ɗaga darajar ki. Amma idan baki samu ɗiya kin ba ta tarbiyya ba, wallahi ba za ki samu wannan abun ba bayan mutuwanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa bakwai ko bayan mutuwan ɗan adam ladansu yana kai wa ɗan adam. Ki tsaya ki saurari abubuwa guda bakwai. Idan Allah ya baki dama kar ki mutu sai kin samu ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan. In baki samu ko ɗaya a cikin bakwai ɗin nan ba kin yi asara. Kin zo duniya a guje, kin koma a guje, kin zo a banza, kin koma a me? Kin koma a banza. Abubuwan nan guda bakwai sallallahu alaihi wasallam ya ce ladansu, amfaninsu yana kai ma mutum koda bayan ya mutu. Wazala sallallahu alaihi wasallam ya ce man allama ilman, na farko shine wanda ya koyar da wani ilimi da ake amfani da shi. Allah ya hore maki kina da wani ilimi, to ki koyar da ilimin. Ilimin nan na koda na sana'a ne, saƙa kika iya, to ki koyar da wata saƙar, Allah zai amfanar da ke da wannan ilimin da kika koyar da ita. Kai koda kitso ne, kai koda a ce wato haɗa mai ne ko sabulu ko wasu sana'o'i na cikin gida, Domin ba a son mata ku zauna ba ku da sana'a. Domin babu babban matsala, babban mistake da zaki a rayuwa irin ki zauna ba ki da sana'o'i irin na mata da suke a cikin gida. Ke daga January har Disamba ba kya sa ran naira ɗaya da zaki amfana da ita. Ke wace irin mace ce? Wani irin zaman banza ne? Sai kowane gida inda ake biki kin sani, Allah Allah kike ranar biki ki je ki zauna a fara lugudan lebe da surutu da kilbibi da gulma da iyayi da katifiriɗi. Allah Allah kike aje, ba ki da aikin yi. To ki yi ƙoƙari ki samu sana'a. Wallahi wannan zamani da muke ciki, wannan rayuwa da muke ciki, wanda bai da sana'a za ta sha mamaki. Kun dai ga yadda rayuwa ta yi tsada ko? Ki samu sana'o'i ga suna a cikin gida da ake yi, waɗanda za ki amfana, ki samu moruwa ke ma. Ke wani irin tunani ne da ke za ki zauna baki da sana'ari? Allah ka datar da mu. Koyar da ilimi ladan shi yana amfanan mutum bayan mutuwan shi. Aw ajra naharan, ko kuma ki je ki samar da me da ruwa, ki samar da ruwa wanda al'umma za su yi amfani da shi za su sha. Aw hafara bi'iran, ko kuma ki tona rijiya, ko ki sanya bohol. Aw garasa nakhlan, ko kuma ki shuka bishiya, bishiya wanda za ta yi inuwa, mutane su tsinki kayan ci su sha, su zauna ƙarƙashi su huta a cikin inuwa, ko kuma kiyashi ko wani ƙwaro ya mori da wannan inuwar bishiyar, ko wani abu ya zo ya huta a wurin nan. Ki shuka wani bishiya wanda za ta amfanar da mutane. Wata rana wani dattijo sai ya je dasa me? Ya dasa bishiyar dabino. Daidai lokacin yana shuka da bishiyar dabino, sai ga wani sarki ya fito yawon shaƙatawa da fadawa. Da sarki ya ga wannan mutumin tsoho da shi ya shuka bishiyar dabino, kuma dabino yana dadewa kafin ya fito. Da sarki ya biyo ta wurin, sai wannan bafadan sai ya ce ma sarki, kaga wani mara aikin yi, maimakon ya je ya shuka bishiyar da yanzu yanzu zai amfana da ita, ya je yana shuka dabino, dabinon da kafin ma ya fito tsohon ya mutu. Maimakon ya shuka bishiyar da nan da nan zai amfana zai ci. Sai sarki ya kira tsohon ya ce, kai zo baba. Da tsohon ya zo sai sarki ya ce ma tsohon, kai ya aka yi baka shuka abin da zai amfanar da kai baka je ka shuka abin da za ka mutu ma kafin ya fito? Sai wannan dattijo ya ce ranka daɗe, ai wannan dabino da na shuka, da magabatanmu ba su shuka ba, da kai ma da ire-irenmu na yanzu da ba su samu abin da za su ci ba. Sai sarki ya ji daɗin maganan nan, sai ya ce shamaki, ya ce ranka daɗe, ya ce a ba mu tsoho kyauta, tsoho ya yi magana mun ji daɗinta. Shamaki ya buɗe jakan kuɗi aka ɗebo kuɗi aka ba tsoho. Sai tsoho ya ce to ranka daɗe, ka ga dabino, ka ce mutane na shuka shi ba sa amfanuwa da me da dabinan har su mutu, gashi nawa ban gama shukawa ba, gashi na amfana da shi. Sai sarki ya ce shamaki, ya ce na'am, ya ce a yi ma tsoho kyauta, tsoho ya yi magana na ji daɗinta. Shamaki ya ƙara buɗe kuɗi aka ba tsoho. Tsoho ya ce ranka daɗe, dabino sau ɗaya yake yin ‘ya'ya a shekara, ni nawa yanzu yanzu ban gama shuka shi ba har na ci amfanin shi sau biyu. Sarki ya ce shamaki, ya ce na'am, ya ce a ƙara ma tsoho kyauta, mun ji daɗin maganan tsoho. Tsoho zai magana sai shamaki ya ce ranka daɗe, in ka bar tsohon da ya ƙara magana duk abin da yake cikin jakkan nan zai ƙare, tsoho zai tafi da shi. Sarki ya ce to shikenan mu tafi. Me yasa muka kawo wannan? Ashe shuka bishiya yana ɗaya daga cikin abin da yake amfanar me? Amfanar ɗan adam a rayuwarsa, bayan rayuwarsa. Au bana masjidan, ko kuma mutum ya gina masallaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci wa Allah subhanahu wata'ala kuma ya gina masallacin don Allah, to.
To Allah zai gina mai gida a ina? A cikin gidan aljanna. Abu na gaba, na bakwai, awwarrata mushafan, ko kuma ya samar da ƙur'anai mushaf ana karantawa a masallatayya ko kuma a islamiyyu. Wannan kenan. Gaba na gaba da muke so mu shiga, wujubu tarbiyyatul abana ala sila, wajibci zaman dolenki, aikin da ke gabanki dole na sai kin tarbiyyantar da 'ya'yanki iya ƙoƙarinki har su zama mutanen kirki. Kin tarbiyyantar da yaranki iya ƙoƙarinki har yaran nan su zama mutanen kirki. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku daga shiga wuta da ‘'ya'yanku daga shiga wuta. Ki tsare kanki kar ki zama ‘'yar wuta, ki tsare ‘'ya'yanki kar su zama ‘'yan wuta. Ta wani hanya? Shine malamai suka ce akwai hanyoyi wanda za ki bi guda 11 wanda za ki tsara kanki da ‘'ya'yanki, ki ba su tarbiyya mai kyau da ke da su ku tsira a gaban Allah. Wannan karatun shine muka zo mu yi hanyoyin da za ki zama kin ba ma ‘'ya'yanki tarbiyya, domin matsalar faƙidu shay la yu'ti, wanda bai da abu bai iya badawa. Idan baki san hanyoyin ba, ba za ki iya ko kin yunƙuri ki ba da tarbiyya, baki san yadda za ki ba da tarbiyya ba. Don haka mun so mu magana akan wannan tarbiyyan, wannan hanyoyin. Wannan abin shimfiɗa muka yi tun kafin na fara karatun na gane babu lokaci, shi yasa ne ƙoƙari kar ma mu shiga balantana mu ce na ɗaya, mu ce na biyu, a ce an yi biyu saura kaza. Ki san dai akwai hanyoyin da ake yi a ba da tarbiyya. Ki ma san da wannan wani ilimi ne. Ana fahimta? Allah kai ma rayuwar mu albarka. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada a kayansu, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. To saboda ƙarancin lokaci abubuwan sun zo yadda suka zo, to za mu tsaya nan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Maluman mu ga sunan sun iso, Allah subhanahu wata'ala ya musu jagora, ya mana jagora. Ina ga za mu tsaya a nan mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.